To fa, yau kusan dan baka shi a majalisar dattawa ta Najeriya. Ta kai ta kawo aka yi suspending, ko in ce aka tsige Sanata Ndume a matsayin shi na mai tsawatarwa a majalisa. Kawai saboda ya ga wa 'yan majalisar nan gaskiya, ya ce musu talakawa suna cikin wahala. Ya ce musu yanzu talakawan Najeriya sun yi zuciya, za su iya bin komai, za su iya fitowa zanga-zanga. Shine suke zuciya suka cire shi, bara ku ji.
I sent the message out to them. Are you aware that people are very angry out there?
Na tura musu saƙon al'umma da cewa al'umma faransu ya ɓaci.
Are you doing something about it?
Shin kuna yin wani abu a kan shi?
And the response is that yes, we are aware it's the work of opposition.
Ansar da suka bashi fa shine wai sun sani, wai aikin 'yan abokan hamayyar siyasa ne.
Every food is going up the price. Inflation is 40%. The value of a naira is going down. And then, not only that, when you tell people in government that, hey, people are hungry, angry, and they are preparing or there are signs that they will revolt.
Ya ce kayan abinci komai tsada yake, ran mutane ya ɓaci, ba su iya yin zanga-zanga su yi tawaye. Aka ce muku da aka cire shi daga mukamin shi na cikin 'yan majalisa, kuma sannan aka umarce shi da maza maza ya fice daga jam'iyyar APC. Nufin taya zai je ya kunce Baba Bola T zani a kasuwa a wajen 'yan jarida. Ba tare ɓata lokaci ba aka maye gurbin shi da Monguno a matsayin mai tsawatarwa a majalisa. Har yanzu dai mutane da yawa su rasa gane laifin me aka tsige shi. Kawai daga fitowa ya faɗi halin da talaka suke ciki shikenan yayi laifi. Sai ma duk wannan ihun da ake ana magana za a yi zanga-zanga, za a yi mene, su fa gani suke abokan hamayya ne suke shirya wannan zanga-zanga. Ba ma su shirya turo talaka daga cikin wahalar da ake ciki ba, gani suke ma abokan hamayya ne suke wannan zanga-zanga. Har yanzu dai mutane da yawa suna ganin cewa bai kamata a cire Ndume ba, laifin me yayi? Wasu na ganin da cewa ba a yi laifi ba da aka cire. Shin me ra'ayinku? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.